Ga fili Ga mai doki.
Ga mai doki.
Yau muna kashi na 54.
Haka yake.
Yana da tushe wannan Ga Fili Ga Mai Doki, shiri ne kwara 100. Kun san an mana tambaya guda 100, mu ma muka ba da amsa.
Ƙwarai ko.
Da muka ce hadisan nan kuma wannan hadisai a tace duk abin da ka gani, karka yadda ka riƙa liƙawa manzon Allah, ka ce dai Bukhari ya ce ko Muslim ya ce, bari cewa manzon Allah ne ya ce.
Gaskiya ne.
Sai an tace an ga yayi daidai da Qur'ani, dan annabi shi ya kawo Qur'ani, to ba zai zo kuma ya warware Qur'ani ba. Sai suka ce a'a, a waɗannan hadisan fassara Qur'ani suke. Sai muka ce to shikenan, mu je zuwa, bari mu kawo muku hadisai guda 100. Kowane hadisi muku sai mun kawo muku ayar da ya karyata, tunda dama wanda ya rubuta su bai ga annabi ba, bai ga sahabi ba, bai ma ga wanda ya ga sahabi ba.
Gaskiya ne.
Hadisin da za mu kawo yau, alaramma, ka san na gaya ma Imamul Bukhari yana yawan yi ma annabawa kazahi da sharri.
Na'am. Ƙwarai ko.
Cewa yayi wai Annabi Ayyuba, saboda son kuɗi irin nashi, kawai wai kuɗi ne ya ga an yi ruwan zinare kuma ya tuɓe, wai ya yi tsirara yana wanka, kawai sai bai ɗaura komai bai hito tsirara ya ci gaba da tsinta wannan kuɗin. A Bukhari fa. Da ya ci gaba da tsinta wannan zinari, wai Allah na ce mashi, yanzu kai Ayuba, duk abin da na baka bai sai ba, sai ka zo kana ka hito tsirara kana ɗiba. Sai ya ce Allah wa zai wadatu da arzikinka? Ya kaga ya faɗi tsirecin dama na Annabi Musa a darasinmu na jiya ko?
Ƙwarai kuwa.
To yau ga kuma ya kawo na Annabi Ayuba, amma bai kawo na baban shi ba har ya gama.
Ƙwarai.
Shi bai kawo na mahaifin shi ba shi, amma dai ya kawo na annabawan Allah. Ɗauko mana Sai Bukhari mu karanta lafazin.
Na'am.
A ɗaga shi, Malam Bishir kwamfuta ya ce a ɗaga shi. Ya fito. Na farko, Sahihul Bukhari, almujalladul awwal, hadisi na 279. Wa an Abi Hurairata, daga Abu Huraira. Kai malam, bari sa su fassara ma. Eh, bari sa su fassara. Ana iya sai an fassara kaje suna ce a'a, ai lafazin hadisin ba haka yake ba. A'a, to in na sa malamin ku ya fassara muku fa, ai shikenan ta kare ko?
Ƙwarai ko.
Bismillah, algata malam, fassara musu.
Babu wanda bai son kuɗi duk duniya, babu wanda bai son kuɗi. Duk iyakaka ka ambaci annabawa nan wurin gani karanta muku Annabi Ayuba yana wanka, Allah ya aiko gargen zinari ya zubo, ko wando ne bai sa bai kama kwasarta. Allah na faɗi, ya Ayuba, baka wadatu da wani dukiyar da ni baka da arzikin ne baka ba? Yana ɗiba yana cewa, ya Allah, baka wadatuwa da kayanka ya.
To ai kaga in na fassara ba magana ku ce ba haka ake nihi ba ko? To bari ni ma hayan biyo da fassara. Eh, bismillah. Na farko, Sahihul Bukhari, al-mujalladul awwal, hadisi na 279. Wa an Abi Hurairata anin Nabi sallallahu alaihi wa sallam, daga Abu Huraira daga kuma Annabi sallallahu alaihi wa sallam, qala, yace baina Ayyuba yaqtasilu uryanan, wato wata rana Annabi Ayyuba yana wanka tsirara, fa kharra alaihi jaradun min zahabin, kawai sai ga fari sun zubo na zinari. Faj'ala Ayyubu yahtathi fi saubihi, sai kawai Annabi Ayyubu ya ci gaba da kwasa cikin rigashi, ya ɗauko rigashi kawai na ta tattarawa. Fanadahu rabbuhu ya Ayyubu, sai ubangijin sai ya kira sai ya ce, ya kai Ayyuba, alam akun aganaituka amma tara, ya zo na abin da kake gani ban wadatar da kai ba fiye da wannan? Qala, ya ce bala wa izzatika lakin la ghina bi an barakatik. Ya ce haba Allah, ba zai wadatu da dukiyarka. Saboda haka Annabi Ayyubu ya fito tsirara ya ci gaba da ɗibar wannan zinariya. To tambaya shine mu tuntubi Qur'ani mana mu ji. Tunda an ce yana fassara aya ne, to ga ya mana ayar da ya fassara.
Ƙwarai ko.
Ka jawo sunan Ayyuba, ka jawo tsiraici, ka jawo ɗiba kuɗi cikin Qur'ani, baka samu haka mutu.
Babu, babu.
Amma darajoji na Annabi Ayyuba Allah ya gaya mana su a cikin Alqur'ani, ba za mu manta ba. Can cikin Suratul An'am ya ce wa habna lahu Ishaqa wa Yaqub.
ووهبنا له إسحاق ويعقوب.
Kullan hadaina.
كلا هدينا.
Nuhan hadaina.
ونوحا هدينا من قبل.
Gaba.
ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون.
وكذلك.
وكذلك نجزي المحسنين.
Kamana.
وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من الصالحين.
Gaba mana.
وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا وكلا فضلنا على العالمين.
Kullan. Ya isa, kaji waɗannan annabawan da Allah ya lissafo, ciki akwai Annabi Ayyuba. Sai Allah ce wa kullum, dukkansu, kowane ɗaya daga ciki, faddalna alal alamin, mun fifita shi akan halittun duniya, in dai ɓangaren hankali ne da ɓangaren natsuwa da ɓangaren sanin ya kamata, Allah ce ba a kai su.
Ƙwarai ku.
Don Allah ce faddalna alal alamin.
Gaskiya ne. Haka yake.
Wa kullum faddalna alal alamin. To wanda Allah ya fifita a hankali da natsuwa da sanin ya kamata shine zai hito tsirara?
Bai yiwa.
Kuma Allah ya yaba mana shi da haƙuri, in dai haƙuri ne, Allah ce inna wajadnahu
إنا وجدناه صابرا نعم العبد إنه أواب.
Kaji shi Annabi Ayyuba, Allah ce inna wajadnahu sabiran, yace ni'mal abdu innahu awwab. To tambaye shi ne, yanzu waɗannan ayoyin gabaki ɗaya dan mu biya ma Bukhari buƙata, saboda ka a ce ya faɗi ba daidai ba, sai a ce to wannan maganar gara mu ce Annabi Ayyuba ya yi tsirara akan mu ce abinda Bukhari ya faɗi ba haka ba ne.
Gaskiya ne.
Yanzu zaɓi ɗaya ne ya rage maka, ko ka zaɓi Imamul Bukhari ko ka zaɓi Annabi Ayyuba. Wannan dai abin cin mutuncin Annabi Ayyuba aka yi, tunda ba mu da labari, kai kanka ba za ka taɓa yadda ba a ce mahaifinka ne aka zo ana rabon kuɗi yana wanka. Sai aka zo ana raba kuɗi, kila wani ɗan siyasa ne ya zo ya hiddo kuɗi yana rabawa, kawai sai aka ga babanku ya hito tsirara ba wando yana ansa. Don Allah yabo ne ko kushe?
Kushe ne.
To ya aka ce min kuma shi Annabi Ayyuba an yi haka da shi? Kuɗi shi wa son duniya, a ce wani na da son duniya ba yabo bane ba fa.
Ba yabo ba ne.
Kushe ne. Duk wanda aka ce wannan akwai son duniya, dan Allah ya ba shi akai.
Ƙwarai ku.
To yanzu sai aka ce saboda son duniya wai Annabi Ayyuba ne ya hito tsirara ya zo yana kwasa kuɗi. Kuma wanda baka yadda ka danganta ma kanka wannan abun, baka yadda a danganta ma mahaifinka, duk wani mai mutunci ma ba za ku bari a danganta mashi ba.
Ƙwarai.
To sai ga hadisi a cikin Sahihul Bukhari, shi kuma hadisin nan na 279, cewa wai Annabi Ayyuba yana wanka kawai shikenan sai ga fari na zinari sun zubo, kawai fa ja'ala Ayyubu ya hatathi, ya je ci gaba da kwasa, shine ma'ana ya hatathi, ya ci gaba yana kwasa bi saubihi da rigarsa. Fanadahu rabbuhu, sai Allah ya kira shi ya ce haba Ayyuba, yanzu duk arzikin da ne maka kace sai ka zo kuma ka ɗebi wannan. To wannan ƙaryata Alƙur'ani ne da kuma cin mutuncin annabawan Allah. Duk annabawan nan ba wanda aka bari. Kaga Imam Bukhari a cikin hadisin shi ya ce Annabi Ibrahim ya yi ƙarya uku.
Ƙwarai kuwa.
Za mu tadda karatun nan nan gaba. Sannan kuma ga Annabi Ayyuba an ce shi kuma ya hito tsirara. A'a. Sannan kuma sai ga Annabi Musa an ce shi ma ya shiga cikin mutanen tsirara. Sai ga shi kan shi manzon Allah duk a cikin Bukharin nan fa aka ce shi ma ya yi tsiraici wajen ginin Ka'aba. Wai me yasa wannan abun ku ba za ku maido hankalinku ku gane cewa irin wannan maganganun babu mai kama da su cikin Qur'ani?
Gaskiya ne.
Sam.
Ƙwarai kuwa.
Saboda haka labarin cikin hadisan nan daban, labarin cikin Qur'ani daban. Duk inda zaka ji ana magana annabawa a cikin Qur'ani to yaba su zaka ji ana yi. Subhana rabbika rabbil izzati.
Ƙwarai kuwa.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Kaji fa don Allah. Saboda haka duk inda zaka ji an faɗi annabawa kawai sai dai yabo da girmamawa, amma a ce wai wani yayi tsiraici, wallahi ba za ka ji irin wannan magana.
Gaskiya ne.
Mu aje wannan alaramma.
Na'am.
Wai da Allah dama ana an san zakka wurin kafuri, ana tambaya kafiri zakka nike so in ji. Farko abin da ya kawo wannan magana ban mamaki ne. Masu ƙarya suna suka ci gaba da kiran waɗanda mun san sun kafirta su, amma da suka tashi buƙatar kuɗi, da Allah ina son ku saurara ku da kanku, kowa ya ji da kunnensa. Bismillah mu ji. Sardaunan Maula.
Ina su mai girma Dangote, ina su mai girma Abdul Samad Ibnu Isiyaka Rabe. Abdul Samad, gidanku gidan Qur'ani ne, kowa san gidan Sheikh Isiyaka Rabiu gidan Qur'ani ne. Jikokin Malam Rabu. Shata ya ce, malam ko daga Masar ka taho, je ka gidan Malam Rabiu, ko yaro ka gani kankane karya baki sai ya fasara. Ya ce ko ya ja kai ke fasara. Shata yana so ya nuna miki gidan Qur'ani na gidan. Wani shiri kuka yi akan wayannan? Ina manyan 'yan siyasa mu da kuke takama da kuɗi da in kamfen ya fito a ringa fidda billions ana watsi da su a cikin ƙasa? Ina su mai girma Turakin Adamawa Atiku Abubakar?
Manya-manyan masu arziki da muke da shi, ina kuke? Dan me ba za ku kafa foundation mai ƙarfi ku ɗauki nauyin wayannan makarantun ba? A yi census a gano malaman guda nawa ne. Wallahi da zakka ku kaɗai za ku yi riƙe su.
To shine in ji, shin dama kafiri yana hidda zakka? Kai ka ce su dai yan ɗariƙa ka tabbatar cewa kafirai ne, kana kiran su su zo su musulunta. Bari a tuna maka tun da ka mance. Bismillah.
Islam daban, littattafan sufanci daban. Littattafan Islam daban, littattafan ku daban. Littattafan ku da ɗariƙu daban, littattafan musulunci daban. Malaman musulunci daban, malaman ɗariƙu daban. Karantarwar musulunci daban, ta ɗariƙu daban. Wanda ya zo da musulunci daban, wanda ya zo da tarkacen ku daban. Hujja muke so ku kawo. In ba hujja ku musulunta.
To tunda ba musulmi ba ne, ka ce in ba su da hujja su musulunta, kuma yan ɗariƙu ka kira sunansu nan, kuma cikin waɗanda ka kira fa akwai Abdulsamad Buwa.
Ƙwarai ko.
Ka ce su ba da zakka za ku gina wasu makarantu, ka lissafa sunan da su. To kai ɗinnan ka tabbatar kafirai ne, ba musulmi ba ne, ka ce a bakinka.
Ƙwarai ko.
To kuma yanzu ka zo ka ce su baka zakka, shin dama kafiri na zakka? Ni shi nake so in ji.
Dai.
Ana zuwa ni abin da ban gane ba shine koko su yan ɗariƙu talakawan yan ɗariƙa su ne kafirai, da kayi kuɗi shikenan ka musulunta, koko wai dama talauci shine kahurci? Ni ina son gane wannan karatu malam. Talaucin shine kahurci, koko su yan ɗariƙu talakawansu su ne kafirai, amma malaman cikinsu su ba kafirai ba ne, musulmi ne? Shine abun na kasa ganewa. Yanzu dan Allah, me zai hana ku ji tsoron Allah? Yanzu dalilin kuɗi kowane abu duniya kuna iya yin shi. Yanzu wannan kafirtawa da kuke wa 'yan ɗariƙa, yanzu kuma kuka zo kuna tambaye su zakka, shin dama kafirtawa nan ta gangance kawai kuna so ku more ne ta gangan ne? Ƙarya kuke gayawa al'umma ku da kuka ce masu kafirai ne, amma yanzu kuma da kuke buƙatar kuɗi kun zo wurin su kun ce musulmi ne, kuna son masu baku zakka. Dan Allah, me a cikin duniya wanda har za ka iya saɓawa Allah, ka yi ƙazahi, ka yi ƙarya kawai saboda ka samu abin duniya, duniyar da ba dawama za a yi ba cikinta?
Gaskiya ne.
Kawai fa dalilin kuɗi ne. Yanzu tunda kana son kuɗi sun musulunta, amma can kuma da yake kana so ka yaudari al'umma, ka fasa wannan al'umma ka jawo naka, sai ka ce wa'ancan ɗin kafirai ne. Don haka raba al'umma ne ka jawo wasu su dawo naka, sai ka ce waɗancan ɗin kafirai ne. Amma da ka tashi son kuɗi kuma sai ka koma wurin ka ce musulmi ne, kama ce ba kamar su. Haka ke zuga su. Ina mamakin son duniya na waɗannan mutane tsakanina da Allah.
Gaskiya.
Mamaki yana ɗaure man kai. Ya za ka kafirta mutum? Addinin musulunci ana yin shi da wasa ne? To ya ka kafirta shi yanzu, an jima kuma ka je ka ce musulmi ne ya baka kuɗi? Ana yin addinin musulunci da wasa? Bautar Allah, abinda za a lahira. Ya kamata ku dawo taitayin ku. Kuma ni Allah rama wani abu. Ni fa ban taɓa sanin Lakurawa ba, ina ji dai ana faɗin su. Wallahi ban taɓa sanin su ne Lakurawa ba sai yanzu da gwamnan waccan jiha ya ce za su yi maganin Lakurawa masu wa'azin ga cusa gaba, su kama su daure. Kawai sai na ga wasu sun yi to da gyamma suna mashi raddi. Na ce a wai da ma waɗannan su ne Lakurawa? Ni wani ɗauka Lakurawa can cikin daji suke. Tsakanina da Allah, duk labarin da nake jana cewa Lakurawa, Lakurawa, na ɗauka suna can daji da bindigu. Wai ashe muna nan gari muna kwana da su. Saboda shi gwamnan nan na jihar Niger kwata kwata bai faɗi sunan kowa ba, Lakurawa ya ce. Da ya ce Lakurawa kawai na ga mutane kuma cikin gari sun hito da gyamma suna tare mashi raddi, suna gaya mai baƙaƙen maganganu. Na ce a'udhu billahi, ashe Lakurawa ba daji kaɗai suke ba. A'udhu billahi, wallahi ban taɓa sanin Lakurawa akwai su gari ba.
Sun san kansu.
Ashe sun san kansu, saboda bai kira sunan kowa ba. Na ce kai, Allah shi kare mu. Allah shi tsare mu.
Amin.
Sai shawara.
To.
Mu aje wannan.
Na'am.
Sai shawara da nake so in bada. Na farko, a jiya na fara tsokaci kan manyan arewacin Najeriya waɗanda suka yi gwagwarmaya lokacin da ba a san wani abu sunan shi ƙabilanci ba, ba a san wani abu nunawa mutane bambancin addini da cusa gaba tsakanin addinai ba. To akwai sauran waɗanda suna da rai yanzu haka. A babin shawara, ni ina ba da shawara irin waɗannan mutane tun da sauran rayuwarsu kar su bar mana gadon gaba, su yi taro, su tara al'ummomi masu faɗa a ji, su jawo hankalin mutane, su gaya mana irin zumuncin da ke akwai tsakaninsu da irin kyakkyawar zamantakewar da suka yi da alaƙar da suka yi har Najeriya ta wanzu a matsayin Najeriya, suka ba da rayuwarsu don su jawo hankalinmu masu jini a jika, Mu ji wannan abun shu'urin a ranmu don mu yaɗa zaman lafiya a tsakanin al'umma.
Gaskiya ne.
Saboda akwai sauran waɗanda suna da rai kuma da su ma aka yi yaƙi a baya don wanzar da Najeriya. Daga cikin waɗanda na faɗi jiya akwai Janar Babangida. Ya yi shugabancin ƙasa, kuma duk abu da aka yi na kafuwan Najeriya, su yaƙin Biyafara, da su aka yi, yana nan raye.
Ƙwarai ko.
Ɗan arewacin Najeriya ne. Akwai Janar Yakubu Gowon. Shi daga ɓangaren Kirista yake, ɗan arewacin Najeriya ne, ya yi shugabancin ƙasa. A wannan lokacin da aka yi yaƙin Biyafara ma shine shugaban ƙasa. Akwai irin su Janar Abdulsalam, akwai irin su Janar Aliyu Gusau, akwai irin su Janar TY Danjuma daga jihar Taraba kenan.
Ƙwarai ko.
Akwai kuma Gibson Jalo, wanda shi da shi aka yaƙin Biyafara, daga ƙarshe daga baya ma ya zama chief army staff. Duk waɗannan suna raye, daga jihar Adamawa yake. Mutanen kirki ne da suka ba da rayuwarsu a lokacin, musulmi ne da Kirista, amma abin da suke kallo kawai arewacin Najeriya.
Gaskiya ne.
Ya za a yi Najeriya ta wanzu, ya za a yi arewacin Najeriya ya ci gaba. Ba ruwansu da wannan kabila kaza ne, wannan addini kaza yake yi. To ya kamata waɗannan mutane tun da sauran rayuwarsu su yi mana wani irin tuni, su jawo hankali, su yi taro, a kira irin masu ruwa da tsaki. Wasu ma a wancan lokacin ai ba sojoji ba ne, amma suna da mukamai na siyasa. Yanzu kuma akwai waɗanda muke da su, musamman gwamnonin arewacin Najeriya, arewa ɗin nan jiha 19. Yana da kyau waɗannan manyan mutanen su haɗa kai da waɗannan gwamnonin, a yi taro a wayar ma al'umma kai mahimmancin zaman tare da mahimmancin zumunci a tsakaninmu, da kuma magance matsalolin tsaro da suke faruwa na 'yan fashin daji. A jawo hankalin su waɗanda suke tada hankalin, a yi masu nuni, manyan ƙasa su hito su yi maganganu, a jawo hankali, a wayarwa mutane kai, sannan kuma a tunawa mutane zumuncin da ke akwai tsakanin musulmi da Kirista wanda aka kwashe shekara da shekaru. Kan mu bari wannan abun ya lalace.
Gaskiya ne.
Saboda idan ƙasar nan ta zo ta yamutse, ba mu da wani wuri da za mu je ya zama mu 'yan ƙasa ne. Duk inda muka je duniya sunan mu baki.
Ƙwarai ko.
Duk inda ka je sai an ce ina ne ƙasar ku, kai dan ina ne, ina passport ɗinka, daga ina kake. In kai mai hita ne duniya, kana ganin duk inda ka je passport ɗinka a hannu, ko aljihu baka samun damar sa shi ba.
Haka ne.
Ka miƙa can a buga sitam, can a diba wannan takarda, can a ce ina kaza, saboda ka zo bakunta. Amma in cikin ƙasar ku ne hankalinka kwance. To ina kira ga waɗannan, wannan ababi ne na shawara a matsayina na peace ambassador, saboda a ƙasar nan, a arewacin Najeriya nan, muna da jihohin da zaka ga gida ɗaya ne, uba ɗaya ya haifi 'ya'ya, sai ka ga wannan Kirista ne, wannan musulmi ne, kuma gida ɗaya. Ana yin uwa ɗaya uba ɗaya ma.
Tabbas.
Mu ɗauka irin jihar Taraba, irin jihar Nasarawa, hatta wani ɓangare daga Kebbi.
Katsina ma.
Har Katsina duk akwai wannan. Yanzu in ka je Zuru, akwai wani gida na wasu janar janar. Su janar ɗin ciki ɗaya musulmi ne, ɗaya Kirista ne, kuma dukkansu sun ba da rayuwarsu don ci gaban Najeriya.
Ƙwarai ko.
To yanzu zan tambaye ka, in ka ce faɗan musulmi da Kirista za ka yi, ita wannan uwa wanda za ta ɗauka ciki?
Lallai.
Tunda 'ya'yanta ne dai, wannan Kirista ne, wannan musulmi ne. Ya kamata wannan abun, ina kira ga su waɗannan manya namu su haɗa kai da gwamnonin arewacin Najeriya a yi zama a wayar mana da kai. Har yanzu muna da buƙatar wayar da kai, saboda wai akwai Kirista mai duhun kai wanda wai in ka zama musulmi, zaman da kai musulmi ka mai laifi. Akwai musulmi shi ma mai duhun kai wanda wai kai da ka zama Kirista nan ɗin ka mashi laifi. Wannan wa abu ne naka kake yi tsakanin kai da wanda ya halicce ka. Yanzu baka ga gwamnatin Najeriya idan za a kama ka kayi laifi ba, addinin da ka fahimta kai bai daga cikin laifi, amma idan ka je ka taba ma wani abin da ya kai darajar ₦1,000 sai a neme ka.
Ƙwarai ko.
Ashe ka gane, an gane wancan shi tsakaninka da Allah ne kawai. Shi Allah zai maka hisabin abin da ka aikata ne.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. Muna fata Allah shi taimake mu.
Amin.
Allah ya ƙara mana nasara.
Amin.
Allah ramma.
Alhaji.
Sai mu gangara wajen Yawa, wajen masu tambayoyi, saboda an gama mangara.
masu tambayoyi.
Eh, ka san mu ka'idan mai da take shine ba mu zagi. Sai dai kawai mu mangare ka mu rihe ma shago.
Gaskiya ne.
Ya ka abin da za a kenan, amma ba zagi. Allah ramma, bismillah.
To alhamdulillah.
Ya.
To malami na farko ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, Peace Ambassador.
Na'am.
Barka da wannan lokaci.
To Allah ramma, za mu dawo wurinka, ga wani ya shigo a guje.
Assalamu alaikum.
Barka da shigowa.
Yawwa.
Da wa muke magana, daga ina?
Sunana Muhammadu Yusuf Nijar Maradi.
Muhammad Yusuf, Nijar, Maradi.
Insha Allah.
To ya Maradi?
Maradi lahiya lau, alhamdulillah.
To alhamdulillah, sannu da ƙoƙari.
Yawwa malam, Allah ya ƙara ƙoƙari.
Amin, muna godiya.
Ga ƴan uwa da abokan arziki, kowa da kowa yana miƙo gaisuwa da fata alkhairi.
To alhamdulillah, muna yan uwa suna ji kuma suna godiya.
Wallahi malam, gaba ɗaya unguwar mu, karkarar mu, kowa ya ɗauka, alhamdulillah, masha Allah.
Alhamdulillah, alhamdulillah, Allah ya ƙara nasara.
Da muna Algeria, kowa nan ya fito ko ce kawai yana saurare insha Allah.
Yana saurare ko, alhamdulillah, alhamdulillah, Allah subhanahu wataala ya ƙara taimako, ya ƙaro arziki da kwanciyar hankali.
Amma malam, gaba ɗaya muna jin daɗi wallahi, alhamdulillah, masha Allah.
To masha Allah, a gaida kowa waɗanda kuke tare da su.
Insha Allah za su ji insha Allah.
To masha Allah, shukran. To Allah ma'ida.
Wannan wata mata ce malam, tambayoyi ne guda uku gare ta.
Na'am.
Ko daɗa lokaci zai kai a ansa mata su.
To tambayoyi ne gare ta da yawa?
Har guda uku.
Tambaya guda uku. To faddal, ta farko.
Tambayar ta ta farko.
Na'am.
Ina matsayin matar da idan za ta fita sai bayan ta fita ta je ta dawo sa gaya ma mijinta?
To wannan na farko sai in yarjejeniya ce aka yi a haka. Miji ya ba ta dama ya ce to yan tafiye-tafiye irin wuri kaza, ko ya ce wata rana ba a samu na a waya, ko ka a samu matsalar caji, ko kuma ni ba mutum bane mai son yawan kira, sai ya zama yarjejeniya ce shi ya ba ta dama.
Gaskiya ne.
Cewa da yan zuwa wurare haka, misali da ya kaga in an baki wannan dama ai ba zai yi kuma ki kulle kaya kawai ki ta yi unguwa sati guda bai sani ba.
Bai yiwa.
Yawa, ta yi kila abubuwa dai da suke dan faruwa a wurare za a iya baki abun nan automatic ticket.
Ko yawan dangi.
Yawwa, ko yawan dangi, a ce ta automatic ticket ne, idan abubuwa suka ya matsayin kika kira baki samu ba za ki iya kije. To wannan in yarjejeniya aka yi dama zamantakewa aure yarjejeniya ce ai. Amma in ba haka ba to yana da kyau mace duk inda za ta je ya zama a lokacin da za ta tafi ta sanar da mijinta.
Gaskiya ne.
Saboda ai Allah mai girma ɗaukaka ya gaya mana ar-rijalu.
الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم.
Allah ya ce ar-rijalu maza qawwamuna 'ala nisa'i suke da fawa akan mata. Saboda haka a zamantakewa aure mata za su saurari maza ne, abin da suka ce ai sai ai.
Gaskiya ne.
Amma kuma suna da ba dama ta wato shawara, su ma an ce walin rijali alaihinna
وللرجال عليهن درجة.
Kaji, saboda haka kai ma dalilin kai ke da fawa, to kuma su ma suna da daraja da mutuncin su da zaka mutunta su.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. Saboda haka ba irin bauta ba ce kuma ka a ce kai ne babba ya zama kawai komi tankwarawa za ka yi. Yawwa, na'am.
Tambayar ta ta gaba.
Na'am.
Ta ce malam, me hukuncin matar da ke yawan tana bibiyar fim ɗin nan mai dogon zango?
Na gane.
Eh.
To na farko yana da kyau da ki yi wasu abubuwa waɗanda za su amfane ki. Shi fa wanda ya yi a wancan abun sana'a ce yake yi da ke kowane lokaci.
Ƙwarai ko.
To yana da kyau ke ma ki samu wani abu. Na farko sana'a da kuma karatun addini. Wannan shine kike cin riban zamantakewa aure. Ya zama kina da wata sana'ar da kike yi, amma idan wannan abun ya ɗauke miki hankali zai zama ke baki komai daga wannan kalle-kalle, iya in kin gama ki bacci sai kuma ki tashi ki sanwa. Ke baki amfanin komi kenan a rayuwa.
Ƙwarai ko. Ba ta ƙarawa ko.
Ba komai. Saboda haka Allah ya gaya muku cewa shi lokaci amfani ake yi da shi. Wal asr, karanta.
Gaskiya ne. والعصر والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
Ya ce Wannan na nuna maka innal insana lafi khusr, mutum kowane lokaci cikin hasara yake.
Gaskiya ne.
Kwanakinka suna ta karewa, lokacinka na wucewa. To menene zai hana ka rayu a asara? Sai aka ce illal ladzina amanu wa amilus salihati, sai waɗanda suka yi imani kuma suke ayyukan ƙwarai. Daga cikin ayyukan ƙwarai sana'a tana ciki, a karatun ibada na ciki. Saboda haka kenan ki riƙa yin karatun addini kuma ki koyi sana'a. ‘Ya'yanki ma in kina da ‘ya'ya mata su tashi su ga kina da sana'a zai sa su koya.
Gaskiya ne.
Kina yin ɗinki ko kina ƙulla wasu abubuwa kina sai da yarinyar nan da ta taso gabanki za ta koyi wannan sana'a, ba ta san masa da za ta koya ba. Duk yarinyar da ta zama wadda ta haife ta kila tana ɗinki tela ce.
Ƙwarai ko.
Tun yaushe za ta koya? Dama uwarta tana yi, za ta buɗe ido ne da wannan abu.
Da guri.
Amma in dama abun da kawai ‘ya'yanki suka tashi wannan kalle-kallen kawai kike yi, za su tashi su ta yi gidaje ba su da sana'a komi, kullum a yi ta rikici da su kan canjin kuɗin niƙa.
Ƙwarai ko.
Allah ma ci gaba.
To tambayar ta uku ta ƙarshe. Ta ce, malam, menene matsayina? Na kasance duk sanda aka bani kuɗin abinci nikan rage, in ji ta, amma kuma iya nata ne take ragewa.
Nata na kanta? Eh, wannan duk abin da aka baka mallakinka. Yanzu misali sai aka ce ma an shika sha ruwa kan hanya. Misali ka je unguwa, abu ne an riga an baka mallakinka, saboda haka kana da dama ka yi buƙata da shi. Sai dai in misali in mutum fa mai arziki ne, duk wannan lissafi na kwakwafi a ce ba canjin kaza ba a ba da kaza ba, duk wannan harka ce ta tsiya.
Tsiya ce.
Yawwa, in tsiya ba ta biya ba, albashi ne kawai za a yi miki a wata ai.
Haka yake.
Yawwa, in aka yi miki albashi a wata, duk wata kawai a tura miki akawun ɗinki albashinki na cefa ne.
Shikenan.
Na wata. Abin da ya rage ki dai inganta abinci, saura kuma yan bukatu daga gare ki, wannan harka arziki kenan. Ina fata an gane. Idan kuma aka samu shiru ne, to cikin shirin nan sai a yi haƙuri. In abin da aka yafe miki aka ce wannan naki ne, shikenan.
Ashe ba da gari ya waye za a sa hannu aljihu a
A wannan kuma wannan harkar shiru ce.
Subhanallah.
In aka yi mata albashi shikenan kawai, abin da aka sani kawai ta inganta abinci. Ita dai kar ta kawo abinci mara daɗi.
Wannan tsari yana da kyau.
Eh, abin da aka sani kar ta sake ta kawo abinci mara daɗi. Saboda in ka mata albashi na wata, duk abin da ta tashi za ta yi ne kawai ta kawo maka abinci, ita za ta sai nama, ta sai duk wani abu da komai. Dama ka mata albashinta na wata. Na fata an gane.
Aikin ba ƙarami ba.
Yawwa, in harkar shiru ne kuma, to wannan a ɓangaren shiru, to wannan sai ki kiyaye gwargwado a yadda ya dace.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. Ta alarama.
To alhamdulillah. Tambayoyin ta sun ƙare.
Tambayoyin ta sun ƙare ko?
Eh.
Yawwa, to bari mu tai wurin masu kiran waya. Barka da shigowa. Bismillah dan uwa, muna jin ka. Kana jin mu?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Malam, barka da.
Yawwa, da wa muke magana, daga ina?
Ana magana da Habibu Abubakar, mutumin Kafancan, mazaunin Kano, mutumin Kafancan.
To, mazaunin Kano, mutumin Kafancan.
A mazaunin Kafancan ke mutumin Kano.
Ok, to barka da ƙoƙari.
Wannan shine samun na uku, malam.
Samun ka na uku kenan.
Kare ma kuwa. Yanzu na samu ne ko da ƙarshe ba.
To alhamdulillah, sanin da shigowa.
A sannan malam, duk 'yan suna ta yi maka godiya, sai ana ta gaishe ka kyau.
To alhamdulillah, muna godiya sosai.
Masha Allah, an wani sun ci a gare sosai.
To Allah ya ƙara nasara, Allah ya ƙara nasara.
Masha Allah, ya ce ne kuma tana gaishe ka.
Eh, to yau ka yi kira na ukun ne yau ya cika kenan.
Wallahi na uku ne suka daidai, amma duk wanda nake samu a ƙarshe nake samu.
Yau gashi ka samu da wuri. To a Kafancan wa zaka gaida? Kai mutumin Kafancan ne amma yanzu Kano kake zaune?
A ni mutumin Kano ne, ina Kafancan a zaune.
Yau yanzu kana Kafancan a zaune. To wa zaka gaida?
Yawa, ina da ƴan uwa da dama da suke son gaishe da su.
To za ka yi abun a jam'i ne ko?
Gaskiya.
To alhamdulillah.
Ina gaishe da ƴan uwana gaba ki da ke Kano, da na Unguwan Bawa, da na Saminaka, da na wanda muke zaune da su a duk ɗan uwa duk suna gaishe ka, malam.
To alhamdulillah, muna
Da mutanen su wasu jama'an Jamilu duk suna gaishe ka baki ɗaya.
To alhamdulillah, muna gaida mutanen Soba, muna muku fatan alkhairi.
Insha Allah, zan yi
To sai an jima, ka zama lafiya. Barka da shigowa dan uwa, da wa muke magana, daga ina? Barka da shigowa.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Yawa, sai ka gaya mana sunanka da kuma daga inda kake, lokaci ya yi. Ya sunanka?
Abubakar Damo ne.
Abubakar Damo ko? To ba damuwa, muna godiya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.